Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Kashe shi, a fito da shi, a daddatsa shi, a kashe shi. Shi ɗin banza, shi ɗin wa? Wannan abin da kuke bari ana yi na barna na kashe mutane, ba kwa ɗaukan mataki, shi yasa ake ci gaba da kashe mutane. Gashi nan masifar da muke ciki kenan, an sace wannan, an kashe wannan, an sace wannan, shikenan ya zama a jarida, an yi hayaniya, an yi surutu, kawai an bar abun ya tafi. Abu na biyu, ƙungiya da take tutiyar haƙƙin ɗan adam, yau za mu gane gaskiyarku da ƙaryarku. Duniya ku shaida, ina masu da'awar haƙƙin ɗan adam? To ga haƙƙin ɗan adam, a nemar wannan yarinyar haƙƙinta. Kuma duk mu ga baki ɗaya muna bin wannan jini sai an neman mana ransa. Shi kaɗai bai faran yarinyar nan ba. Don haka yadda ya raba ta da duniya, a raba shi da duniya, kuma a yi a fili kowa ya gani, don gobe kar wani ya maimaita. النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Haka Qur'ani ya ce, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya karya hannun wani a karya hannunsa, wanda ya balla hannun wani a balla shi, wanda ya cire haƙorin wani a cire haƙorinsa, wanda ya cire kunnen wani a cire kunnensa. Abinda Qur'ani ya ce kenan. Da haka lallai mu iyakacin mu mu faɗa, an yi, 'yan jarida sun yi bayani, sun sauke nauyinsu, jami'an tsaro, 'yan sanda sun kama, sun yi bayani, kowa ya gani. To saura masu zartar da hukunci. Gwamnan Kano in ya ga dama yau zai sa hannu ya ce a kashe mutumin nan in ya ga dama. To muna so mu ga Hadimul Islami, mu gani a nan. Shugaban ƙasa idan ya ga dama yau zai ce a ɗauki mutumin nan a harbe shi. In gaskiya aka sa a gaba, to a kashe mutumin nan. Abu ya bayyana, ba wani shuwa. Yarinya ƙarama an kama ta, an kashe ta, kuma kisa na wulakanci. Ka kashe ta, ka karɓi kuɗin mana kawai. Ka kashe ta, ka halakar da ita, ka sa ta abu, ka binne ta, ka daddatsa ta. Haba da Allah, billahi azim la ilaha illa huwa, 'yan Najeriya, idan ba ku yaƙi wannan ta'addanci ba, ba ku ba zaman lafiya wallahi.
Ka ji labarin wani ɗan ta'adda mai ƙeƙasashen zuciya wanda zuciyarsa bata san rahama ba, ya sace wata yarinya 'yar ƙarama da bata ji ba, bata gani ba, bata san komai ba a rayuwa. Tana masa kallon ubanta, tana masa kallon uwarta, tana kallonsa cewa ba zai cutar da ita ba, kamar yadda take kallon magen gidansu. Tana kama ta, tana sa ta a jikinta a ganinta cewa ba za ta cuce ta ba. Haka take kallon wannan kyarkeci mugu mai ƙeƙasassen zuciya, ba ta san cewa kura ce da fatar akuya ba. Saboda haka ta karkata zuwa gare shi da zuciyarta, ta miƙa kanta zuwa gare shi, tana masa murmushi, tana ce masa "Uncle." A daidai lokacin shi kuma zai sace ta don ya je ya ba ta guba ta kashe ta, sannan ya daddatsa jikinta, ya daddatsa gangar jikinta gunduwa gunduwa don ya binne ta. Sannan ya nemi ‘yan uwanta da danginta cewa su ba shi kuɗin fansa don su karɓi ‘yarsu. Su ba shi kuɗin fansa, suna zaton cewa za su fanci rayuwar ‘yarsu, ba su san cewa suna ainihin biyan mahaucin da ya yi da yanka ‘yarsu ba ne. Lalle wannan shi ne labarin wani ‘yar ƙaramar yarinya Hanifa Abubakar, wacce rayuwarta ta tafi ta hanyar cin amana, ta hanyar ha'inci, ta hanyar rashin gaskiya. Wala haula wala quwwata illa billah. Bayan
Gaskiya dai ba abin da za mu ce Allah sai godiya, kuma wannan jarrabawa ce daga Ubangiji. Allah shi san dalilin da ya sa ya ɗauke ta. Da jama'a da yan uwa da dangi da abokan arziki, kowa ya yi ta addu'a kan Allah bayyana ta, kuma Allah ya tona wanda suke da hannu akan wannan al'amari asiri. Allah cikin hukuncinsa Allah ya tabbatar da hakan. Mu same ta yadda muke so, mun so mu same ta a raye. To Allah da hikimarsa shi ya san dalilin da ya sa muka ganta a mace ba rai. Ba abin da za mu ce Allah sai godiya. Alhamdulillah ala kulli hal.
Fatan mu, addu'ar mu, Allah ya ji kanta, Allah ya kai rahama kabarinta.
Shi wanda ake zargi da garkuwa da ita da kuma kashe ta, a mutane akwai saɓani na cewa ko shi ne mai makaranta ko kuma malamin ta ne. Yaya gaskiya alaƙar shi da Hanifa take?
Shi ne shugabar makarantar. Makarantar ta ce shi ne shugaban makarantar. Dan a ranar da aka ɗauke ta washe gari, bayan kwana ɗaya ma ya zo har gidana ya mun jaje, yana kuka ma, ya gabatar da kansa akan shi ne shugaban makarantar da Hanifa take.
Shi da kanshi?
Shi da kansa ya zo har gidana wancan, ya zauna yana kuka, yana mun jaje, yana tabbatar min da cewa ci gaba da addu'a, Allah zai bayyana ta. Kuma ya gabatar min da kansa akan cewa shi ne shugaban makarantar, ba wai malami ba. Kalmarsa kenan, ni ne shugaban makarantar da Hanifa take, na zo in jajanta ma abin da ya samu yarka.
To bayan nan ya sake dawowa domin bayyana muku wani bayani da ya samu, ko kuma me suke yi, ƙoƙarin da suke yi?
Bai sake dawowa ba, sai dai malaman, tunda mata ne kuma sun san ni na yawan zuwa makarantar bisa wata buƙata ko kuɗin makaranta ko wani abu, sun san ni, kuma uwar ma ita ke kai ta makarantar da kanta wani lokacin. So suna yawan zuwa, suna jajantawa, suna kuka, kuma suna ta addu'o'i cewa Allah ya bayyana ta.
To ko hukuma ta bayyana muku wani abu a dangane da makomar su waɗanda ake zargin wanda ta kama zuwa yanzu?
Shi shugaban DSS ya kira na options, ya zo da ni, ya ban haƙuri, ya nuna alhininsa ƙwarai da gaskiya, ya addu'a, kuma ya tabbatar min da cewa za su ɗau tsatsauran mataki a kansa, hukunci zai hau kansa, ba su sassauta mar ba. Abin da ya gamun kenan ni da shi.
To dama akwai wata alaƙa ne ta kusa a tsakaninku da shi malamin da hakan ya sa kuka saka shi, kuka saka Hanifa a ciki?
Babu wata Babu wata alaka. Alaka ita ce kawai an buɗe makaranta, kuma muna da kyakkyawan zato cewa makaranta ce kusa da gida, kuma makocin makarantar ma gidan kakanninta ne, bai fi gida ɗaya ne tsakanin makarantar da gidan kakarta. Kuma kafin mu kai 'yarmu makarantar, dama da ɗalibai kuma 'yan unguwa ne a makarantar. So muna da kyakkyawan zato cewa mun kai ta wajen da za a ba ta kyakkyawar kulawa. Babu wani tunanin cewa wani abu akasin tunaninmu ko wani abu zai iya faruwa a kanta.
Babu ko wani?
Babu wani zargi ko wani abu.
Ta daɗe a cikin makarantar ne?
Term ɗin ta wannan shine term na uku.
A ciki?
Eh, dan da ta Islamiyya Arabiya take zalla, sai muka ce to a fara, wannan shine term ɗinta na uku.
A matsayin shi na malaminta, ba ta taɓa ambata shi ba a cikin gida, kasancewa halayyar yara idan suka shaƙu da mutum, musamman malami a gida, suna faɗa wa iyayensu cewa?
Yawanci shi bana jin yana shiga ajinsu. Sauran malamanta mata su suke faɗa, anti ta ce ayi kaza, ta ba mu homework, ta yi kaza, amma ba taɓa kamun labarinsa ba ko mahaifiyarta, bana jin.
To shi ta yaya ya tuntuɓe ku a lokacin da aka yi garkuwa, ya garkuwa da ita?
Ai bayan
Bayanai sun fito cewa ya nemi kuɗin fansa kuma wanda kuka biya.
Eh, gaskiya bayan ya kama ta 4 ga watan Disamba, lokaci mai tsawo babu wata magana daga wajensa ko wani buƙata ta neman kuɗin fansa. Sai bai fi kwana 8 ba ko 9 daga baya shine muka fara ganin alamu. Ya yi test cewa zai nuna mana shaida cewa 'yan tana wajensa. Na dawo da masallaci ƙarfe wajen 7 na asuba, na ga leda a ƙofar gidana wancan. Ina buɗe leda sai na ga kayan rigar sanyin da aka sa mata da bajan hijabinta da hotonta. Kamar awa ɗaya sai ya test cewa kun ga shaida? Neman reply cewa eh, mun ga shaida, amma da Allah inda in zai yi ka sa mana muryar ta muji, saboda shine tabbacin cewa yar mu tana wajenka. Ya ce to zan sake ba ku wata shaida. Bayan kamar kwana 2 sai ya ce mu je can Kwankwasiya Village mu ƙirga pole, a test daidai ake maganar nan, in ƙirga can Zaria Road. Ya ce in ƙirga pole guda 21, in duba hagu zan ga wani kwarkwaro, in leƙa zan ga shaida. Muka yi ta kewaye, muka ajiye mota a bakin titi, muka hawa mashina, muka yi ta kewaye, da ƙyar dai muka fahimci wajen. Muna leƙa wajen sai na ga leda. Muna ɗauko leda ina buɗe sai na ga hijabinta babu baje, saboda wannan leda da ya kawo baje ne da rigar sanyi da hotonta. Sai ce kun ga shaida, kun tabbatar? Muka ce mun tabbatar, amma da Allah inda hali mu je muryarta. Sai ya kashe. Sai daga baya ya sake yin yana buƙatar kuɗi miliyan 6. Muka ya ce in ban bata kuɗin, ban biya shi miliyan 6 ba, in Allah da zai kashe ta. Ne ƙoƙari muka haɗa abin da na haɗa, Muka kai, in muka ci a ina za a je, ce inda kuka ɗauko wannan hijabin nan za ku kai ku ajiye miliyan 6. To Allah da hikimar su, miliyan 6 ba ta samu ba. Dan abin da na ɗan tara muka je, aka je muka jefa a wajen. Bayan mun je mun ga 'yan sanda, suka ce mu je mu jefa ba komai, za su biyo mu a baya. To kafin ya koma, kafin su su je, ya ɗauki kuɗin ya yi tafiyarsa. Su a daren bai fi minti 20 ba sai ya sake yin test cewa mun raina mar hankali, shi da ya ce a sa miliyan 6, ai kuɗin da aka sa bai kai miliyan 6, da haka a cika mar kuɗin sa, in ba haka ba ranar Laraba shi da ba mu last time zai kashe ta. To na je na sanar da 'yan sanda, da suka ce to abin da a sake samu wani kuɗin a sa a buhu, mu sake zuwa mu jefa, su za su kai ma'aikatan su kafin mu je, tunda Allah da hikimarsa bai canza waje ba, so za su iya zuwa su yi manin mutanen su a wajen. Kuma hakan aka yi. Ya je yana leƙawa, mun jefa kuɗin an bar wajen su, an bar wajen su kuma 'yan sanda suna kallon su, ya je ya leƙa zai ɗau kuɗin, suka kama shi. Da suka mar tambayoyi a ina yake, ce a Tudun Murtala yake. Me kawo ka nan? Ya zo zai wata malama da ya ɗauka aiki, zai mata interview. Da suka ɗan fara tuhumar sa, ganin sai kai shi a ofis. Muka tsaya a nan ofisin har ƙarfe 10, har wajen 11 na dare. Suka ce in dawo gida, da safe za su gaya min duk a binciken da ake. To jiya da safe suka kira ni a waya wajen 11 zuwa 12. Muka koma ni da kawunta, shi Siraju kawunta ne, yayan mahaifiyarta ne. Muka zauna a ofishin darakta ɗin ke dama da ina shiga wanda tun daga ya fara hawaye. Kan ce to.
Allah ya mata rahama. To a halin yanzu wani saƙo, al'umma suna ci gaba da bayyana alhininsu a bisa rasuwar Hanifa. Yarinya ce ta shiga zukatan mutane gaba ɗaya. Wani saƙo za ka tura ga al'umma, sauran al'ummar gari da kuma iyaye irin ka ganin halin da abin da ya faru da Hanifa?
Na farko dai gaskiya bai wuce iyaye su yi kafa kafa da 'ya'yansu. Ba zancen kai ta makaranta kawai ba, hatta zirga-zirga a cikin jama'a, iyaye su yi kafa kafa da inda yarinyar suke, a dinga kula, a dinga kula ko mu'amala yarinyar da wa take mu'amala da wa, a dinga kula. Inda shi mugu duk yadda ka kai da tsaro, sai ka shekara 10 kana tsaro, a rana ɗaya shi sai shekara 100 yana fakonka. Kuma a ci gaba da addu'a, akwai yara addu'o'i da ake yi na fita daga gida. Kuma kamar yadda nake faɗa, Allah ya sani Hanifa za ta fita daga gida, wallahi al'azimu sai da ta yi azkar, wallahi al'azimu sai da ta yi. Tana ce aka ce Hanifa baki addu'a fita.